يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. ونفخ في الصور فإذا هم جميع لدينا محضرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوان البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau muna dare na biyar, ini na huɗu ga watan Ramadan. Allahu akbar. Azumi kamar ba azumi, iko na Allah ne. Ana ta tsoron zahi, to Allah ta'ala shi ke da iko akan komai. Mu ƙara gode ma Allah bisa ni'imominsa. In ya samu aiki sai ya kawo mana sauƙi da rangwame. Ga talauci, amma alhamdulillah, Allah ka ɗoke mana wannan talauci da damuwa. Hijirar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci as-sahaba. Allah ya haɗa mu tare da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna cikin suratu Shu'ara. Akwai wani bawan Allah wanda yake halartar wannan karatu, ban riƙe sunan shi ba, ya kai kuɗin arme a yau da wata mai hidima ɓangaren mata, 'yan agaji da suke ce ma lamamma, to yanzu za ta zamo lamamma. An kai kuɗi kuma an ɗarma musu. Muna roƙon Allah ya haɗa zukatansu, ya ba su kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya datar da su, ya arzuta su da zurriya tayyiba. Waɗanda suke baya kuma Allah ya kawo su lafiya, ya rabbal alamin. Suratu Shu'ara, inda Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin tattaunawa da 'yan wuta suke tsakankaninsu, suna la'antar juna, suna barranta, suna nuna cewa sun yi kuskure bisa da'a da biyayya da sun kai ma waɗanda ba ma'ana masu kira zuwa ga Allah. Aya ta 97 zuwa da 8, faɗan Allah: tallahi in kunna lafi dalalin.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Bin gaskiya da faɗin gaskiya a duniya yakan amfani mai shi. Ranar kiyama gayin gaskiya, in ba mutum ya kasance cikin masu gaskiya tun a nan duniya, ba ta amfani. Duka 'yan wuta sai sun tabbatar da asid ranar da faɗin gaskiyarsu ba ta amfani, saboda gabanin mutuwa ba masu gaskiya ne ba. 'Yan wuta za su kalli juna, masu rauni, muridai waɗanda sun kabi waliyan ƙarya, an yi musu hidima, an yi musu fadanci akan zalunci da saba ma sunnar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Za su ce: tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Suna rantsuwa da Allah, siga ta rantsuwa, tallahi mun rance da Allah. Da ba su rance da Allah, suna rantsuwa ne da waliyai da shehinnai da kakanni da iyaye. Yau sun ga rantsuwa da wani Allah baya amfani. Sun ka ce: wallahi mun kasance cikin bata, bata wadda take bayyana karara. Iznu sawwikum bi rabbil alamin, a yayin da duniya muke daidaita ku da ubangijin talikai. Mun ɗauki aikin Allah mun ɗora muku, mun ce abunda kun kaso kadai za ku iya yi, ashe aikin Allah ne. Suna nadama cewa sun yi kuskure. In gausu ya kira muridinsa, baka ɗagawa ko a zamna kake, sai ka kwanta a tabarma. Wai girmamawa, girmamawa, abunda gausu ya ce shi za a yi. In shehi ya hito, cire takalma kuke, ko akwai rana kuna biye da shi. Subhanallah, wallahi ku barranta, ku zo ku riki sunnar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Yan tudun faila da wane ne wane ne, zawiya kaza da kaza, malam, duk zawiyar da ba ta Annabi Muhammad ba alaihi salatu, ka hidda kanka cikinta. Kama tafarkin Annabi, nan ake zikiri wanda Allah ya umarni, nan ake samun ikhlasi, nan ake samun lada, saboda jagoran shine annabin rahama allazi la yantiqu anil hawa. Ka rabu da kowa, ka kama sunnar Annabi, to zaka hutawa ko shakka babu. Duk wanda ya son Annabi da gaske zai haɗu da Annabi cikin aljanna.
Suna nadama, suna kuka cewa sun haɗa su, sun ba su matsayin ubangijin talikai. Wa ma adallana illa almujrimun. Suna nadama ne, cece ku ce tsakankanin tunanin suke, maganganu zai sa Allah ya tausaya ya ce to tunda kun gane kuskuren ku ba matsala. A'a, sun yi nadamar lokacin da nadama ba ta amfani. Tun yanzu kuna jin wa'azi mana, babu wa'azin sunna da bai shiga, babu ƙauyen da sunna ba ta shiga ba. In kuna da basira da kun kalli tafarkin sunna za ku gane alamar gaskiya. To don mi ba ku bi? Kawai dan yara ne, 'yan shekaran shi ne, 'yan kaza ne, mi suke faɗa? Allah ya ce, annabi ya ce, ya tsohe ka ba ko ka tsohi Ƙur'ani ne, ka tsohi sunnar annabi? Dalili ya zo ga kuskura ka mutu akan bid'a, son rai gayya bari ka dawwama ka dage akan bin wani malamin da ya saba ma sunnar annabi Muhammad, kowane ne. Ka canza tunaninka da addininka, ka kama sunnar annabi. Ko kai ne zakirin malami, ka ce malam, wallahi na gano gaskiya, ku karantar da mu abun da annabi ya ce, ba bugun gaba ba. Ka zo kai ta bugun gaba ka rap rap rap, Allah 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 Allah. To baka nan da zikiri ma me kace? Allah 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 Allah. To fassara ma kanka. La, zikiri ana yin shi ne da natsuwa. Annabi ya fi kowa zikiri. Ko an ce ma annabi ya buga gaba, wallahi ƙaryatarwa za ka yi, in dai kai kana girmama annabi. Da zamna a ce zikiri, da tsaye, da tawadu'i, da ikhlasi. Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Wani bai sani ba, shi Allah ya shi. Za su yi nadama a ranar kiyama su ce ba wanda ya batar da mu illa waɗanga mujirmai. Ga su Allah, ga su, a sa su ƙasa, a limka musu bala'i. Su manyan dama sun san ƙarshen su wuta ne, ce to kowa shiga zai yi, ba mai iya ceton wani. Subhanallahi alazim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fama lana min shafi'in. Za su ce ai yau ba su da mai ceto, saboda ranar kiyama masu samun ceto su ne ahlut tauhid. Hadisai da dama an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, man as'alun nasu bi shafa'atika yawm al-qiyama, wane yafi kowa daɗin kai da samun cetonka? Annabi yana ceto. Annabi ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi zai samu ceton annabi. Da masu yawan salati ga annabi, malaman sunna kullum qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haddathani kaza an fulan an fulan an annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi sun hi kowa salati ga manzon Allah, su ne malaman sunna. Allahu akbar. Ko masu yi mafati salati ku ce wai ba a son annabi. Mai yi ma annabi salati da annabi furuta da bakinsa wanda baya ƙarya, da mai yi ma annabi salatin da bayan rasuwar annabi da shekaru 1000 wani ya yi muhalki ya kawo. Baba, ka yi ma kanka adalci, tsakanin kuwa ke son annabi? Ka ba kanka amsa. Ba zagi ne ba, shi wanga nassi ne, littattafai duk duniya, duk inda ka shiga sai ka samu salatin Ibrahim kakaf. Salatin fati akwai duniya da kowa bai san da ita ba wallahi. To wanne a samu wanda an ka kirkiro mana? Fama lana min shafi'in, yau ba mu da mai cetonmu, ba mu da mai agaza muna. Subhanallah. Fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in.
وما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين.
Mushiriki ranar kiyama ceton mai ceto ba zai samu sa ba. Yara ƙanana da sun ka mutu gabanin balaga suna ceton iyayensu, ma dama uban da inna sun mutu da tauhidi. Qur'ani yana ceto. Wuraren da kake zama kana ibada zai kawo kuka wurin Allah ya ce Allah, bawanka salihi ne, a nan yake zama yana sujjada, yana gode ma, yana tasbih, Allah kai masa alfarma ya huce aljanna. Waliyan Allah suna ceto, annaban Allah suna ceto. Mafi a'ala shine ceton Ubangiji ta'ala.
Zai ce a diba cikin wuta duk wanda ke da misqala habbatin min khardalin min la ilaha illallah, hidda cikin wuta, kai shi aljanna. Allah ya yi kowa tausayi, amma duk wanda ya mutu da shirka, da shirka, to ba shi ba samun ceto. Allah ka hana mu yin shirka. Ya musulmi mai son Allah zai yi addini da shirka, zai yi addini da sujjada wurin mamaci? Wani irin girmama waliyi ne? Ya mutu ka zo kuma kana roƙon shi da hankalinka? Wanda ya mutu baka ce Allah gafarta mu malawai, sai su Shehu mun zo muna kuka, ku tashi kuka muna sanyi duniya ta. Sai wani ya ce ka taɓu, za ka yarda. Subhanallahi al'azim. Ku nisanci bautan waɗannan mutane. Za su ce ba mu da mai ceto wala sadiqin hamim, kuma babu wani aboki. Abuta a ran nan sai wanda an ka kulla saboda Allah bisa tauhidi da sunnar annabi za ta ceto. Amma a ranar kiyama duk wanda abuta ba ta addini ce ba, ba ta amfani. Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin abin da ‘yan wuta za su rinka cewa nadamar su ta ƙarshe, falau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin. Sai su ce ma manyan su, wallahi da Allah ya ba mu damar dawowa a duniya, to ba mu ba ku. Ha, inda akwai komowa, ai babu komowa mana. Ba duniya ne da akwai aller-retour ba, zakkuwa ɗai ce, komawa ɗai, shikenan. Da ka koma, ka koma. Kahiri tun
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Ranar kiyama waɗanda sun kai soyayya bisa shirka da bid'a za su barranta. Manyan za su fara cinye ma ƙanana, ce kai, waye ce ku bi mu? Ƙananan su ce haka ake kenan, wallahi inda muna da dama lanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna, da za mu la'ance. Amma lokaci ya ƙure musu. Dan Allah duk mai hankali ya yi tunani, addini fa na Allah ne. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Da Allah ya zaɓi musulunci ya zamo addini gare mu, sai ya zaɓi manzo mafi girma, mafi karamci a wurin, sai ya aiko, ya yi shekara 23 yana karantarwa. Ya bayan ya karantar ya rasu, sai ka ɗauko hanyar wani da ba tashi ba, kuma ka ce kiyama ka huce, wanda hisabi za a yi daidai da alwala, sai an nuna ma annabi a ce haka ka yi alwala, alwala fa ya kai ruku'i, sai an ce ma annabi haka na ce ka nuna musu ruku'i. Dan shi annabi bai bar duniya sai da ya tabbai sahabbai, hal ballagtu, na isar muku saƙon Allah? Ya kusa koma ga Allah, watanni kaɗan sun kai mai saura. Ya ce sahabbai na, na koya muku, na isar? Sun ka ce wallahi ka isar. Annabi ya ɗaga yatsa yana kallon sama ya ce Allah kai min shaida, Allah na isar. Duk abun da ba addini a ran nan ba to bai zama addini har zuwa tashin kiyama. Yi watsi da shi. Mun saba, mun saba, bai zama addini. In ka saba da kuskure ga gaskiya, ka bar sabon man ka kama gaskiyar. Za su ce da suna da damar komowa duniya wai su zan muminai. Dan shi Allah cikin Zumar ya yi muna wa'azi, wallahi Allah na son mu. Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتي. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم.
Allahu akbar, sunna kenan.
من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Ka Kaga abu na biyu kan mu je wurin nadama, Allah ce ku miƙa wuya, ku tuba, ku koma ga Allah, ku zan musulmai tun gabanin azaba bata zo ba. Allah ya ce to wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abunda an ka sabkar muku daga wurin Ubangijinku, shine alkitab, alquran wa sunna. Tun gabanin azaba bata zo muku ba, kuna cikin rudani. Sai Allah ya ce
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
أو
أو تقول حين ترى العذاب أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Sannan
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Na'am.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Kaga tausayin da Allah ke muna, abun da yasa ya ce mu bi sunnar manzonsa, mu bi Islamu na gaskiya tun gabanin azaba bata zo ba. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Tun gabanin rai bata zo lahira tana nadama saboda wasa, subhanallah, da ta yi cikin sha'anin bin Allah. Za ka ga rayuka suna nadama irin ɓata lokacin da sun kai da izgiri da suke ma ahli sunna. Ka tsaye da tufanka daidai kuma dan kaɗai koyi da annabi, in ka zo wucewa sai a ce wandon kanan ka kasa, amma inda dan waƙa kasa wando sama ba mai ma izgiri. MC ana yi musu izgiri dan sun sa wando sama, amma dan an san na annabi ne kace koyi, annabi yayi magana izar kayi saboda haka dan tsira gobe kiyama sai ga sunan wai addini kamar hauka. To duk mai haka in bai to ba zai yi nadama ranar kiyama. Aw taqula nafsu law anna Allah hadani, ko rai ta zo tana da Allah ya shiryar da ni lakuntu minal muttaqin, da na kasance cikin mu'minai. Aw taqula hina tara al'azab law anna li karra, lokacin ga azaba rai ta zo tana nadama da an dawo da mu da mun kasance cikin mutanen ƙwarai. Allah ce bala kad ja'atka ayati, ba ayoyin mu sun zo ma ba, sai an gaya ma malaman unguwa ku kakaf duk wa'azin da ke cikin carte mémoire sai an tuna ma ce ba kaji ba, ai ka aza wasa ne, ba wasa ne ba fa. To dan gan mutum ya zo kiyama yana nadama, ya wace duk wata tariƙa ya kama tariƙar Annabi Muhammad alaihi salatu. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Hanya tsira ce ga kowa ya ce wai bai san gaskiya ba, a'a wallahi ka san gaskiya. Na maimaita ma da ka tashi ka san inda zaka, ka haukace ne. Duk wanda ya tashi da sahi ya san inda zai shi. Wai ka ce wai malumai ne sun yawa, kowa ya zo ya ce kaza, mu sun hashe mu da dama kanka a hashe yake. Kuɗi duk yawan su ba mu bambanta jikka 5 da jikka 10 da jikka, duk mun san su. Da ka taɓo babba ka ce wagga mai girma ce, duk yawan kuɗi wallahi muna bambanta. Addini kaɗai ne baka iya fahimta dan baka da hankali, addini kawai ne ba mu iya fahimta. Gaskiyar ce ba ta da daɗi, gaskiyar ce Allah ya ce annabi ya ce, shikenan mana. Ai mun san gaskiyar, binta ne ba ta da ke da wahala, sai wanda Allah ya ma rahama. Allah ka ba mu ikon bin gaskiya. Inna fi zalika la'aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Duk labarin da Allah ya ba da sai ya ce inna fi zalika la'aya. Qur'ani ke daɗi gare shi wallahi. Suratu Shu'ara da an kawo labari a ce to akwai izina ba, akwai wa'azi cikin wanga labari ba, amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Allah ya ce annabi kai hankuri, yawancin waɗanda za ka karanta ma ba su yi imani.
Allahu akbar. Ba kowa ce yarda ba, amma duk inda a ce shirme, to aksarun nas, yawancin mutane nan suke jin daɗi. Wani ma bai samun sarari ya ji kama an yi zahin tashi sai wurin waƙa. Yanzu plus abe na matasa, wai manyan étudiants, da an ce kiɗi ne, ha 18 wani tun sezar yana nan zama inda zai ga mai rawan da kyau, bai son place na baya. Amma wanda an ce wa'azi, barin ma kafin zai ya ce yau ina da ɗan rendez-vous, ni ban cikin harkar da za ku mu ba da mu ba. Kowa da nashi. Wani yana jin daɗi a ce yau wa'azi za a yi, ta ba da labakai, akwai wa'azi gare mu gakkamance. Wani kuma in nasu ya zo ya ce ka Ustaz, ka ɗan zo ka gani, ka gane kai baka zo na su Ustaz ba, shi saboda ya ragace ya zo wurin naka ko ha ba bai yiwa mana. Lakum dinukum waliya din. Eh, in rawa ce birgi ku yi ta rawa, ba mai roƙon Allah ya mutu yana rawa, babu shi. Ko mai rawan kullum addu'a yake, wai dubara ce fa, ku yi mun addu'a ma ni ma ina son in barin shi, wallahi ƙarya kai. A'a, babu wata addu'a. Duk abin da ya sa ka cikin zunubi ka sani, ka bari mana. Sai an yi ma addu'a barin shan taba, barin zagi, sai an yi ma addu'a? A'a, bai kai addu'a ba, niyya ce. Innamal a'malu binniyya wa inna rabbaka lahuwal aziz. Ubangijinka mabuwayi ne, rahim, kuma mai tausayi. Sannan Allah ce kazzabat qaum.
كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Mutanen annabi Nuhu sun karyatar da al-mursalin, duka manzanni. Ashe karyatar da manzo ɗaya kamar karyatar da dukkan annabawa. Masu cewa wai musulmi da kirista ɗaya ne, sunanka jahili. Wanda ya karyatar da annabi ka ce wai duk ɗaya kuke. Wanda ya ce Allah salisu salasa, Allah uku ne, wai ka ce wai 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 wanne mem a kai da ka san lam yalid wa lam yulad. Shi ya ce akwai Allah, akwai Yesu, akwai Maryam, duk ana neman taimakon su. Wai duk addinin sama ne. Duk wanda ke aiki da addinin Isa yau to musulmi ne. Duk pastor ko preter wanda da gaskiya Injila ta ƙwarai ya karanta, to za ka gan shi yana azumi, yana sallah tare da mu. Isan da kansa bai mutu ba, aqida ta ahli sunna wal jama'a. Akwai waɗansu 'yan jama'a qadiyaniya, 'yan ahmadiyya, wurin Maraɗi, Konni da Magaram sun yi yawa. A Yamai suna da markaz a nan Cité Député da can lungu, suna masallatai horare, ba irin namu ba. Namu karo gare su, ba sa karo, fentir hori suke sa. Kun ji, mu namu sahaba ne, muna sa rai mu yi koyi da sahabbai. Yan ahmadiyya suna nan cikin jama'a malam. Su aqidar su Isa ya mutu, kuma su aqidar su annabi Muhammad ba shine cikamakon annaba ba, akwai manzo bayan annabi. Aqidar kahirci ne. Suna da fulus. Ka san jama'a fulus ce addabu su, da ka shiga cikin za ka samu fulus, kamar 'yan shi'a ne. Allahu akbar. Wa'azi ɗai in ka hita tare da su chaque jour kana da jikka 75. Ai da tafsiri bai gama mana ba. Ko da wani har yanzu shi tunani yake biyan mu ake, wallahi ba mai biyan mu in ba Allah ba, babu wallahi. Inda ana biyan mu kai ma ka shigo. Fulus gare su. Ƙauyukan ga da na zana muku cikin jihar Maraɗi da yankin Tawa, in sun yi malimami masallaci za a yi masa gida kuma da salar kinshi, za a sai mai sabon moto, wanda ya kamata a sai mai mota yana shiga yana ɓadda mutane. Yan ahmadiyya, Ahmadu Gulam, ma'ana shine manzon. Aqidatu ahli sunna wal jama'a, Isa bai mutu ba, yana sama kuma zai sabkowa gabanin tashin kiyama, zai sabko da alwala. Allahu akbar. Huska na kyalkyali. Shi zai kashe Dajjal. Yana sabkowa. To in ya sabko ba zancen aleluya. Duk inda akwai salib, duk inda akwai église, roshewa yake.
Isa in ya zo sunna zai yi ta Annabi Muhammad alaihi salatu. Duk inda ake aleluya ta kai yan aleluya babu wanda sunnar annabi. In annabi na nan, bayan rasuwar annabi ba wani annabci wanda ke ci illa manzancin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To kenan pasteur ka bari kashi ka ga ba are wai wai pasteur haba kai Bahaushe wani dan bibil kin shi, kai ka rasa karatun da za ka yi malam, sai wai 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 Yesu yana tare da ku, kun gane malam, in kana wanki yana taimaka ma. Kawai kai imani ka yarda, kai dan concentrate he idanunka, Isa zai tahowa. Allah rama lalacewa za ka ga musulmai na saka ɗiyansu makarantun Kirista privé, kuma kuɗi mai tsada. Musulmi ya lalace wanda bai da kishin addinin ɗansa. Ga makarantu nan na gwamnati, ga makarantu nan na musulmai da sun ka buɗe na boko, ka rasa inda za ka sa ɗanka sai makarantar Kirista. Ni na taɓa gani zan wucewa wata lakwal na Kirista ne, wallahi mace tana da salibikinta, yara ƙanana da hijabinsu bakin port. Wallahi Allah ya tambaye ni wagga magana, sai da ke cire musu hijabi sannan yarinya ta shiga. Ɗiyan musulmai ne kuma privé, biya ake. Wai nan an da karatu, karatun banza, karatun da bai da amfani. In ɗanka bai iya ko bonjour ba, Allah bai tambayar ka. Ga abun da Allah zai tambaye mu nan ba mu kai ɗiyan mu sai wai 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 can ake samun moyen moyen kin ragaita. Ƙarshe ɗanka ya zamo enemy naka. Da ya yi arme zai rabu da biye biye la nous dérange, wallahi ne morfa 80 ans c'est trop. Wallahi Allah ya sa yayi ma haka ne. Eh, ba dai baka bashi addini ba, insha Allah haka zai ma shi, zai ma susi ka mutu ka koma lahira. Can lahira kuma Allah na jiranka. Ka sa ɗanka inda wai akwai jour wanda ba a sa hijabi, kuma an gaya ma cikin condition na lakwal, kuma a gaya nawa bai komi malam, bai komi, ya rubuta ta dai mu a dai samu place. Mun shi kuna karantarwa. Wai an musulmi ya yabi wai arne suke ba da karatu. Kenan mu musulmai mun lalace ko? Yanzu akwai ilimin da arne ke da wanda mu ba mu da shi. Manyan professor kakaf musulmai ne. To amma dibo, ba mu da kishin addini, mu kai ɗiyanmu inda bai dace ba. Duk wanda ya karyatar da manzo ɗai, to tamkar ya karyatar da dukkanin annabawa ne. A ƙarshen Bakara Allah ya nuna mana aqidar Annabi Muhammad da aqidar sahabbai da aqidar mu'minai. Amanar rasulu bima unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Kaga ahli sunna mu'minai gaba ɗai da annabin Allah ya fara: amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba mu cewa Isa ba mu yarda da shi ba. Isa manzon Allah ne, ba dan Allah ne ba, ba Allah ne ba. Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Zulkifl, Yaqub, su Yahya, su Lut, duka annabawa ne. Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun karyatar da manzanni. Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. A yayin da dan uwansu Nuhu ya ce ba ku jin tsoron Allah. Nuhu shine farkon wanda ya fara wa'azi. An fara bautan wani Allah, Allah ya aiko Nuhu yana yi musu wa'azi. Malam, shekara 50,000 yana wa'azi. Malumai sun ce bai kai mutum 80 da sun ka yarda da wa'azin shi ba. Kamar tushen duniya ma mabannata sun yi mutanen ƙwarai yawa. Tushen ma tun tashi malam shekara 1000, wane malami zai samu shekara 1000 cikin wa'azi? 50,000 na wa'azi kawai ne Allah ya ba mu. Ya yi wa'azi da sahi, ya yi kasuwa, kai gida gida yake bin mutane don su shiga aljanna. To ya shigo gida, bawan Allah, na zo sadaka na kawo. To malami shi sadaka shi na da'awa ne, qala Allahu qala rasul. Ha, har gida ku bi mu, ba kasuwa kayi mu ba. Abun da Nuhu bai gani ba.
Wani taro ma da ya kusanto sai a ce kai kure ne kunnuwan ku ga kashi nan zo. Mala an yi ma annabi haka, kai ka ce ba a dariyar ka ustaz. Ya hankuri a yi ma izgi. Da an ga a ce ga mahaukacin nan kana ji, wallahi ka yi su hankali. Kuma ranar za ta zo wanda za su gane ka yi su hankali. Shi ko shi ta Allah mutanen da sun bata mana service cikin service ma. Ha dan pause period da an tashi sallah wai wani ta inna alhamdu kai sai kuwa ta ni ban nawa ban saurara kakka saurara. Akwai ranar da za ka yi nadama. Wai mun maida da an zo service kawai na kahirai ne. Wallahi kun yi trompen kanku. Service kenan na kahirci ne. Kasuwa ana wa'azi, al'ardu lillah, alakwal ku yi wa'azi, a makabarta ku yi wa'azi, a ofis in ka ga ba daidai ka ce ku ji tsoron Allah, ko za a zagin ka daure, wasbir alama asabak. Da kuma ne ya ce ma ɗansa wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir alama asabak. Ke ayi alkhairi, ke a bar mummuna, amma kai hankuri cutarwa da za a yi ma. Da ka san mai ce ku bar kaza, ku yi kaza, to wallahi kana da makiya da yawa, amma kana da masoyin da ya fi kowa shine Allah. Wanda ke da Allah kuma makiyansu ba su iyawa wallahi, sai dai su yi gunguni, su yi hushi. Dan wani ya ɓace wallahi, duk ya ɓata mana taron fami wallahi, ni ban ma son ya zo ana taro wallahi, ni na tsane shi wallahi. Sai tsanar banza, Allah ya tsane ka, dan mutunan banza ya tsane ka, ba ma daraja ce gare ka ba. Ai mutunan banza ya so ka, ai ko ka koma baya bana. To wani shi zagin ne abbai so, dan shi bai iya da'awa. Na so to na ga erar baɗin dan magana ka ga aje a zage ni ba dan ne shiru gakkan shiru tashi ka kai. Shaf ku ji tsoron Allah. Ni a tunanina ba haka ya kamata a yi ba. Wanga service amana ce, wata ran za mu koma wurin Allah. Ku yi hankuri kuma shi kenan ƙarshe.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Allah ya ce waɗanda suke isar da manzancin Allah suna tsoronsa, ba wanda suke tsoro in ba Allah ba. Allah ka sa da mu ciki. Duk inda gaskiya take ka gayi kaji, ko a kanka za ta komowa gai, za ka samu rahama a wurin Allah. Nuhu ya ce ala tattaqu inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku kuma amintacce, kun san ni na san ku. Allahu akbar. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi mini da'a. Sai ya ce wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون.
Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayar ku ku biya ni saboda isar da saƙon Allah. Allahu akbar. Ahli sunna mu ƙara gode ma Allah. Mala inda ana biyan mutum ne mutum yayi wa'azi ko karantarwa dan Allah, mala da makarantu sun mutu. Ba ku yarda ba? To nawa ake badawa? Makarantar islamiyya nawa ne? Kai ke ga yara na da yawa, bar wata ya mutu ka zo ka amshi kayye na biya, ka ga yaro nawa ya biya. Wanda an ce wata ya kusa mutuwa, wata cika ku zamna wata ya mutu, ustazikin nan kuɗi yake, ku zamna hayya manci. Abinda ba mu mancewa mun sani, dan mu gaya muku ne, sai dai a yahe muku ranar kiyama dan ku huce. Uwa adashi miji ya ba ta kuɗi wata laɓe, to ku bari halle bis ku tsaye, ku shiga cikin jama'a akwai shuru ko an cewa an bai biya ba. Wata kun muna'ika ta zo, wallahi malam ka san maza ba su san ni ke dai burye in kawo, wallahi ƙarya take, an bata, an bata wallahi. Kawai tana ga malam shi bai kaman malumai ba su dace ba, dan shi inda malumai wai suna dogaro da mutane to ƙarshen su mutuwa ne. Eh, wanda mutanen ma na ganin malam yayi makanshi musiba ce, balle ya zamna ya jira ayi mai, ba ya kai ƙarshe mana. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Da akwai tike na sa na biya wurin wa'azi VIP jika 30, falas na biyu jika 20, na uku matsayi kenzimil, na ƙarshe sankimil sankimil, na yakubayu ɗari ɗari jika jika, don sauraron aya biyu aya uku. Ya za ka ga wurin wa'azi?
Babu kowa mana ba. To dan shi gratuit ne. Allahu akbar. Imani kuma ce ka mutum. Kira ne, da an yi kira sai ka ji imaninka ya taro ka. Wani bidan inda sauti ke hitowa yake yana yawo, kamar yadda wani in ya ji orkas ya yi ta yawo nan haka, kamar nan haka ne, ya yi ta yawo. To haka shi ma mumini, ina ne kawai na ji muri Allah nan haka ne, sai ya ga wurin. Allah ya ƙara mana imani. Allahu akbar. Wallahi inda biya ne da gaskiya ba mu iyawa, ba mu iyawa. Haka suke cewa, ai malam ba mu iya biyan ku, magadan annabawa. To ku dan kwatanta mana gan malam ya mutu mana, ko ba haka ba? Ɗiyanku na nan tun da sahe da marece yana ta karantar da su, kuma shi ma yana ci ba mala'ika ne ba. In wata ya mutu shuru, malam ta zama yana jira, yara ba su zakkuwa. In mai ba da kurde mai zanne na Qur'ani, to walakanci iri-iri zai haɗuwa da shi. Sai ya zo yara za su ba su yi wanka ba, kai ba ka ji magana, na gaya musu wallahi malam shi abba ƙarya take wa, dan ta ga malam ne. Yanzu ba ku shahi tabulo ba, inna lillahi, malam i hankuri ka dan zamna, dan zamna, kai ku kama malam ruwa. Me sai kan ya zo da 20 minute an gyara komi. Tunda Ingilishi ka me sannan in ya kubce muku wallahi da wahala fa, babban mai sai ne wa abunda bai da dama. Shi malam kuma shi maragaci ne, shi ko ya kubce babu damuwa. To malamin ba haka nan, shi malamin ne in ya zo sai ya zo za a yi ta tara jama'a, wai malam ya yi hankuri, bai da lokaci, shi kawai lokacin sake yake cikin iska. Me sai abin da ya zo an shahi tabulo, an kamai ruwa da galas, uban ya zo me sai sannu sannu da dukawa saboda respect. Wallahi me sai na gode, suna ganewa wallahi, kaga papi wallahi business ya kawo, na gode, ga dan jikka 30, ai dan hankuri, kaji sikir na Ramadan. To ina malumai masu kurde mai zawa an ka ba sikir? Ba a hotuna da kowa. Wani ma da examen ya kusa ce, malam to na ce ka dan tsaida ne dan ka sai examen yara za su yi, ga abun ya haɗu cikin juna. Ƙarshe kuma yara su yi échec zero, an tsaida Qur'ani kuma ba bak ba barebe. Kai rayuwarmu kun mu yi ta ƙarya mu ce wallahi muna son Qur'ani. Ka inda muna son Qur'ani malam, wanda ya taso nesa ya zo ya ba matarka Qur'ani, ya karantar da kai, karantar da ɗiyanka, guzurin lahira, ba shi ya fi dacewa a ce yarjejeniyar da kun kai farmuwa kan wata ya mutu, ba yaro za a ba ya kawo, kai da kanka za ka zo da respect. Malam Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya. Ga ɗan abun wallahi sai dai hankuri, na ɗan ƙara wani abu a ci da hankuri. A ba haka ba. Na malam yaro ƙarami za a kawo mai dauda, dan wai a ce baban shi na ba malam. A'a, malam ke ba babanku. Malam baba ya ce ba su samu biya ba. Na san maluman hankuri gare su. Me sai za ka ce ma ba ku samu biya ba? Wai wani ya ce min ya taba zakuwa mai gidan ya ce da Allah malam idan hankuri, wai dessin animé an ka sa ma yara ya kusa karewa ce. Na ce wallahi kuna da hankuri, ni in je gidanka kun ka ce dessin animé, a ina ni ina zuwa gidanka. Ban ce ku bari ba, ku isa ku yi ta karantarwa, amma ban da ni. Haka kawai. Wallahi ni Allah bai jarrabe ni da wannan ba tun fil azal, wallahi in zo ma baki haka kawai. Sai mai hankuri wa, ni dai nan ban da hankuri shi wallahi, ban da hankuri wallahi. Haka kawai ka zo kan yara su zo ka gaji ka wahala. Ha, malam, ai ba dole ne ba. Allah ya tausaya mana. Nuhu ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Sakamako na biya na yana ga ubangijin talikai. Allah ka biya malumai. In sun yi dan Allah sun yi kowa sakamako. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Qalu anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Buɗe baki ke da wuya, sun ka ce Nuhu yanzu kai tunani kake anu'minu laka, za mu yarda da kai, wattaba'akal arzalun. Dibo sahabbanka duk talakawa ne, manyan mata wanda bai yi wanka tun jiya ba, kai haba dai, inda gaske ka zo da shi da manya ke gaba mana. Tunanin kahirai ke sun yi ma manzon Allah haka, sai su zo su ce ga kasamai sun yi yawa bayan mu suka babu ba mu iya zama gaskiya. Yanzu abin da muke so ka kore su. Har annabi ya kusa yarda fa Allah ya ce gakka yarda.
Ka zamna da talakawa, in ji Allah. Allahu akbar. To wani wallahi abun da ke hana shi zakkuwa wa'azi ko babu irinsu. Shi wani yanzu in ya zo ne ya ta kallo ina plus ɗinsu. Bari in kan mutu a kai ka sama. Bai ganin plus ɗinsu. Ba ku ga ko makarantu wai na Qur'ani, wai akwai na manya. Wani inda ake zamna ƙasa bai shiga makaranta. Wai Qur'ani ma sai an sa ƙarya. Sai inda akwai tabul ce ba la dukan manya ne daga komisar malam. Wallahi in kan mutu komisar cikin tabarma za a naɗe ka. In ka je ka ce ma Allah kai ife ne kaji ko kai deji. To da yawa abin da ke hana suwa, wannan son ya zo sai ya ta kallo ka yara zalla ne. Ni ban iya zuwa gaskiya, kuma tabarman ma dauɗa gare ta. Masallaci ma yake sal wallahi. Ko iskan mutane, ka sai mutu yayi kuɗi bai da addini, har iskan mutane yake shi. In yayi sa'a ya zo da ɗan turaren sai tus. Mala in kan mutu ba a sa ka morgue ba, ka ji 24 heures jikinka duk ya lalace. Dan adam kenan bai tausaya ma kanshi. Sun ka ce ma Nuhu ya kai tunaninka za mu yarda da kai, ba ka ga mara gaita zalla ke bayan ka. Marasa aiki, wahalallu, talakawa. Ubangiji ta'ala ya ce,
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Na'am.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين.
Na'am.
إنهم ملاقو إن أنا إلا نذير مبين.
إن أنا إلا Allah madaukakin sarki bawansa Nuhu ya ce, to ku abinda kuke nema ba zan yi shi ba. In kore su ku zo, wallahi ba zan yi haka ba. Saboda ma ilmi bima kanu ya'malun, abunda suke aikatawa ban da masaniya akai. Abunda nake gaya musu alkhairi kuma shi suke yi. Abunda mutum yayi a ɓoye tsakanin shi da Allah ne. Abunda nake gaya muku kawai in hisabuhum illa ala rabbi, hisabinsu yana wurin Ubangiji. Ba a tilasta ni akan in bibiye su ba, zahirin abunda sun ka bayyana shi zan yi aiki da shi. Ku ke ganin walakantattu ne, amma suna da daraja a wurin Allah. Law tash'urun, inda kun gane haka, wa ma ana bi taridil mu'minin, kuma ban kasance mai korar mu'minai ba. Allah ya ce ma annabi, wala tatridil ladzina
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء.
In ya kore su ya zai yi?
فتطردهم فتكون من الظالمين.
Kaga Allah ke ma annabi Muhammadu magana, gakka kori talakawan nan muminai masu zikiri safiya da yamma, in ka kore su fatakuna min zalimin. To ustazai ku yi hankuri da talakawa. San shi wani Ustaz in ba inda akwai ka gane, to nan babu karatu. Dole a yi hankuri. Haka da'awa ta gada. Allah maɗaukakin sarki ya jarrabi yawancin muminai talakawa ne, masakin. Annabi ya ce na shiga aljanna, na ga yawancin aljanna talakawa da miskinai. Allahu akbar. Masu kuɗi muminai, sai talakawa muminai sun shiga aljanna sun huta da shekara wurin 50 kan a sako alhazai muminai. Ana ta yi musu hisabi dala bayan dala. To Alhaji ka zo ka tara miliyar 7, to ina ka same su? Dala bayan dala. Sauki talaka da bai mutu da dala ba, shi wa zai tambaye shi kuɗi? Kawai da ya zo dama mumin huce, sai ya huta ya ga Alhaji ka zo, Allahu akbar, ce wallahi da kyar. Yanzu duk masu sauraron mu alhazai, ku yi ma kanku hisabin kuɗin ku. Kuɗi tambaya biyu ne. Fas na farko, hanyar da ka tara su. Sata, kumbiya kumbiya, faux récit, faux mission, faux rapport. Duk mala'iku kana faux récit ana kacif an ɗauki foto an bada shi. Raqibun yayi ya sa cikin babban dosiyanka. Kana karatu a ce akwai wani dosiye malam, le 30 Desambar ƙarshen shekara kun ɗan ƙara wani abu, kuɗin nan haram. An ka magani cikin likita, ka yi awon gaba da karton uku, ka sa su ƙasa, ka ce mana ba hita da su ta baya, ta baya, ta bayan dushi, mala'iku na. To in ka samu halal zalla da kai nake alhaji da hajiya, kuma sai Allah ya tambayi ina kun ka kashe su. Lalle kuɗi suna da daɗi amma akwai wahala. Inda ka kashe su Allah zai tambayar ka. To wallahi Allah mun samu dai. To ina an ka sa su? To mi Abubakar Siddiq ya ce in an tambaye shi kuɗi zai ma Allah jawabi inda ya samu kuɗi. Ina ka kashe? Ya ci ga Annabi rahama. Kuɗin shi gaba ɗaya dunkulo kakaf. An ce fi sabilillah, duk kuɗi ya gingimo. Yau in ka yi sai an ce ka haukace. Wallahi sai an zo wurin malam a ce malam wallahi wannan c'est notre famille, mun ji abin da ya ɗauka alƙawari, da Allah a taimaka, ya ɗan kwam yana da ɗan crise da ke cikin crise. Allahu akbar. Hatta akwai malumai da ke cigakka irin wannan sadaka. A'a, imanin mu ne bai kai haka ba. Inda irin wannan sadaka abun zargi ne, da Annabi bai bari Abubakar. Da ya ka sadakar sai da Annabi ya ce mi kabbar ma ahalinka? Ya ce Allah da Annabi na bar musu, ba kwabo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Abu Darda gona shi kakaf, babbar gona ta hi 7 miliyar kimar sefa. Wa zai ba Allah ramce? Ya ce na ba da gona ta, ta Allah ce. Bakin gona ya ce Mamman Darda a hito, ta ce lahiya, hito gonar mutane, tattaro ɗiyanmu da tuwahinmu, gonar ba tamu ce, ban shiga. Ce lahiya mijina? Na ba Allah ramce. Ta ce Allahu akbar, Allah ya biya ka, kai kai ne miji na gari. Sai gida ka ce madan hito, mun ba da gidan nan makaranta, mun ba Allah. Ce kai bai gida wallahi ban hita. Kai tana hita, wallahi ba ta hita. Ce kai wallahi ba ta hita, malamin ne ya raina mutane ne kawai, ɗan gidanmu muna zamnirhin asiri, Allah ma bai ce haka ba wallahi. Wallahi sai faɗi dalle koran mu ma mun ɗan yi karatu, wallahi ba gaskiya ne ba. Jama'a, imaninmu yana da rauni sosai. Maza sun huce malam. Usmanu rijiya ce ana da matsalar ruwa, rijiyar kuma tana fuskantar masallacin manzon Allah, hannun ba Yahude take, wurin sayan ruwan da kyat, wani bai da kuɗin sayan ruwa. Annabi na magana, ka san mai hankali bil isharati ya fahimu, da ishara yana ganewa. Ana magana kuɗi sai an ce kai kuma kana da ina hankalinka? Ana magana ina masu ƙarfi, kai balande ne, sai an ce kai. A'a, da an yi magana akan ku to ka gane da kai ake. Annabi na ta magana rijiyar ga da mun samu mai sayanta. Usman ya ce na gane abin da Annabi ke. Ya hita bai gaya ma annabi, sai wurin Bayahude ya ce kai nawa rijiya? A ban saida, sai dai mu sharika, mu yi société, mu yi haɗaka. Musulmi ya yi Bayahude wayo. Ya ce to mu yi, nawa zan sa yarin hannu? Ya sa kuɗi. Shi Usman Allah zai saida ma, bai ce albarka ba, ya kwaso kuɗi ya ce to gani. Yau ka saida, gobe nawa ne, mulki na ne. Mallakar Usman. Ya ce musulmai kowa ya ɗauki ruwa fi sabilillah, ruwa na Allah ne, ku cika kayan, ku adana har na gobe, har na jibi. Ba Yahude bai imma risk fa, ba ku ga kamfanonin Faransa duka sun mutu ba? Ba su imma risk, talaka kaɗai ke imma hasara. Yana cikin hasara yana hasbi Allah wa ni'mal wakil, bai crise cardiaque dan ya san kaddara ce. Shi ba Yahude bai yarda da hasara ba, saboda économie, wai shi economist ne, ilimin marowata. Jikka sai an yi karatu nawa za ta maidowa. Da baka same ta ba, waye kawo ma? Ba Yahudan ya zo ya yi ta jira, kowa bai sayan ruwa. Sai Usman taho, nawa ka sai? Duka na sallaba ba. Usman ya sai, ya ce Annabi rijiyar ta koma ta musulmai, ta koma ta musulmai. Allahu akbar. Za a je yaƙi, Annabi ya tashi yana ku taimaka ma kwamandodi da za su je jihadi fi sabilillah, wanda ya ba da dukiyarsa zai samu kaza. Usman ya ce raƙumi 100.
Da guzurin masu hawa raƙumin zuwa jihadi mutum 100 ne, duk guzurin da za su bari gida da na aljihu yana akai na annabi. Kaga maza ko? Annabi bai shiru ba saboda yaƙin nan yana buƙatar guzuri. Annabi ya ci gaba da wa'azi. Usman ya ce na ƙara waɗansu 100 kuma annabi. Annabi ya ci gaba da wa'azi, Usman ya ce na ƙara 100 kuma. Haka annabi ya ce ma hannuwa, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Daga yau ba abun da ke cutar da Usman. Allah ya yarda da kai, Allah ya saka aljanna. Sai ka aje cikin kwanta ka ce wai aljanna, wai hafin da ka jama'a in zo ka kashe wallahi. Usman bai yi mu addu'a ba jama'a. Yanzu cikin mu akwai wanda yi Usman addu'a? Wataƙila ma bakinka da warin sigari mai hana addu'ar shiga sama. Usman halal sallah ke cikin jikin shi. Ba su yi mu addu'a ne, kana da kuɗi wai ka yi ta addu'a, sa kuɗi ka yi addu'a. Ga addini cikin mashakil, sai ka zo mutuwa ka yi ta nadama. Ba ka ganin marayun 'yan alhazai ne yadda suke halaka dukiya bayan iyayen sun mutu, ba tausayi. Da baba ya mutu gobe za a hau dike, a kira a yi rege a ce ya tahi tsoho, ya tahi giwa ta mutu, a ci nama sallama. Bai ishe ka wa'azi ba? Kana ga ɗan alhaji wani sun kashe juna, sun sihirce juna saboda gidajen. Ka mutu ka bar ma ɗiyanka wani abu. Malam, aika su lahira ka huta, kowa ya nema ma kanshi, ko su ragwaye ne, kowa ya tashi ya nema ma kanshi. Ka zo kana tara dukiya, Allah na ce ba da ka ce a na marayu ne, wai sai fullai zamfan zamna fulai zamfan za su nuna ma kai baka ma iya kashe kuɗi ba. Allah ya tausaya mana. Fattaqullaha wa ati'un. Wa ma in hisabu illa ala rabbi law tash'urun. Wa ma ana bi taridil mu'min in ana illa nadhirun mubin. Nuhu ya ce kadai ni manzo ne a gare ku mai gargaɗi wanda yake bayyana wa'azinsa. Qalu la in lam tantahi.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Allahu akbar.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين.
Ubangiji ta'ala ya nuna mana bayan Nuhu ya yi wa'azi ba su gamsu da wa'azin ba. Qalu la in lam tantahi ya Nuhu, wallahi idan baka bar wannan karatu ba za mu halaka ka. Allahu akbar. Sai mun kashe ka, sai mun yi kaza. Ya Nuhu la takunanna minal marjumin, wallahi za ka san cikin wanda za mu korar ka, za mu sa yara su jehe ka da duwatsu. Ka bar wannan karatu, bari wannan wa'azi. Qala rabbi inna qaumi kadzabun. Nuhu ya ce Allah mutane na sun karyatar da ni. Sai bayan shekaran nan 1000 yayi wa'azi ya ce Allah ga sunan sun karyatar da ni. Faftah baini wa bainahum fatha wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Sai Allah ya karɓa mai. Ana nuna lokaci yayi, gobe sai mu yi da sa akan wannan aya. Muna roƙo Allah ta'ala ya tara mu cikin lada. Waɗanda suke ta ba turo taimako saboda ci gaban waɗannan karatuka, masu bibiyar tele, kuɗi ne fa, ba mu ake biya ba, mu ne ke ɗan ba da, mu ma ba biya ne, ba mu iya biyan tele ko awa ɗaya, saboda duk mu umfanu da alkhairi. Kenan ƙofa tana buɗe, wanda ke sai ɗauki nauyi in na shekara ne, har bayan Ramadan akwai karatu. Ci gaban kuma sai da fulusi. Mu duka ya kamata mu sa hannu cikin juna. Akwai alhazai da yawa waɗanda suke bibiya dukiyarku. Imam Ahmad ya ce ba sadaka a zamanin ga da ya kai yaɗa ilimi, tallata ilimi, ba sadaka da ta kai wannan girma. Ku ba da dukiyarku, kuna iya kira in ma a Tambara ne, kun ga Tambara in ba cikin Ramadan kun bar gani, harka fulus ne. Kuna iya kira ku je har can, ku je can ku tambaya, ku tambayi Ibrahim Kantama ya ne ake. To mun ɗauki nauyin shekara 10, mun ɗauki nauyin shekara 5, ga Canal 3 nan. Bonferey kawai ne kuma ce a su kawai za su sa haka nan. To waɗanda ma fi sabilillah suke sa, saboda abun ƙasashen waje waƙa ɗaya ana iya sa inar ɗetan waƙa ɗaya sai mutum ya huce jika 500 da zai ba da.
Dan asa wanga kuma karatu ne, waɗansu suna can ƙauyuka suna saurare. Wani ma in ya ga an bar sawa sai ya ta kira, ba mu nan ga gani, ba mu iya gaya mai harkar fulus ya ce ayi addu'a dai muna nan zoke insha Allah. Ba karatun ne ba a nan gani, ku ne na nesa ba ku nan ga samu. To dan na nesa su samu saƙon Allah ya isa, sai mun haɗa kai. Duk abun da ka hi karhi ka ba da shi, ajiya ce. Sadaka cikin Ramadan kuma tana da falala mai girma mai yawa in dai dan Allah an kai. Na tabbatar muku akwai waɗanda za su iya ɗaukar nauyin shekara 5 kamar ba su hidda komai cikin dukiyarsu ba. To ku tausaya ma kanku, ku yi dan Allah. Abu na ƙarshe, duk waɗanda ke dibin tafsirai na malaman Nijeriya kadima nan tele ɗaya biyu ko da uku da ke sawa, za ka iske media sun wuce 10. Ku diba ku gani, kuma duk telekin nan wani malamin shi bai ma san waye kawo su ba. Wani ne wurin tafsiri ya ga ba shi kaɗai kamata ya wani, sai ya kira wani tele, nawa za ku iya ɗaukar nauyin sa ya biya, malam bai ma sani ba. To mu muna baya ne, ba mu waye ba harkar media. Wallahi wani ya zo nan, wani zai saurare daga nesa yahi wanda ke nan kumfani. Mu san da wannan media tana yada da'awa, tana sa da'awa ta yi nisa kuma a umfana sosai. To mu tele nawa ke gare mu Nijar? In waɗanda sun sa 20, waɗanda sa 21, waɗanda sun sa 23, wani na nan yana amfani. Su ma sun tallafi ne a kansu, suna biyan huta, suna biyan kaza. Ga wani ce su ba su iya sa fi sabilillah ne, ƙoƙari ne suke nan gai cikin wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Kenan muna kira zuwa ga masu bibiyan mu, masu kuɗi tun daga Nijar har zuwa Europe, ku tausaya ma kanku. Ajiyan nan na asusu bai unhwani ba. Kuɗin da ka aje kan mutu kan bari ba naka ne ba, wanda ka sa cikin irin wanga alkhairi wallahi shine naka wurin Allah. Allah ta'ala ya tausaya mu ya samu daure mu yi. Akwai mata waɗanda su ma suna da dukiyoyi, ku sa dukiyoyinku a cikin hanyar Allah. Allah ta'ala ya zamnar da ƙasar mu lahiya, ya tashe ta lahiya, ya albarkanci matasanmu da lattizawanmu da malumanmu. Allah ta'ala ya haɗa mu cikin alkhairi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات، بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.